Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ra'ayi Riga. Wannan shiri na Ra'ayi Riga yana ba al'umma dama ne, musamman ma 'yan siyasa, su faɗi ra'ayoyinsu dangane da abin da suke gani na ainihin jagorancin wannan ƙasa tamu Najeriya ko kuma wani ɓangare kuma na Afirka. Dama ce gare ka, dama ce gare ki, dama ce gare ku, kuma dama ce gare mu mu yi amfani da wannan ainihin shiri mu faɗi ra'ayoyinmu dangane da yadda muke ganin ainihin jagororinmu na siyasa a wannan ƙasa suke ainihin jagorancin. Sai dai abin da ba mu yarda da shi ba a cikin wannan shiri shine ka ci mutuncin wani ko ka zage shi ko ka ɓata mishi suna. Amma in dai ra'ayinka za ka faɗa wanda yake kyakkyawan ra'ayi, an ce ra'ayi riga, to wannan za mu iya baka dama a cikin wannan shiri. A shirin da ya gabata mun zanta da Ɗantani Diyo Honorable, tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Zuru, wanda ya faɗi ra'ayinsa dangane da tsohon minista Malami da yake sansanin ainihin kujeran gwamnatin jihar Kebbi. To amma sai kuma aka ce yau an wayi gari an ji wata sabuwa. To amma kuma dai menene, ba za a ji daga bakina ba. Bari ku ji yadda muka zanta da Honorable Ɗantani Diyo Zuru dangane da kuma wani sabon batu, kuma zai faɗi ra'ayin shi dangane da ainihin wancan batu. Ko ma dai menene, ku biyo mu. Kamar yadda na ambata ne, masu kallon mu, yanzu haka muna tare da tsohon ɗan takarar kujerar Zuru Local Government, wato ƙaramar hukumar Zuru, wanda yake a shirin da ya gabata kun ji inda yake bayani dangane da tsohon minista Malami, ministan shari'a, inda har kai magana dangane da cewa wancan kujera da yake sansana na gwamnatin jihar Kebbi, wato na gwamna, ya yi haƙuri, ba lokacinsu ba ne. To sai aka kuma wayi gari yau mun ji ya koma wata jam'iyya, har da dai kuma wasu abubuwa da suka biyo baya. To za mu so mu ji ra'ayinka dangane da wannan batu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ra'ayina shine addu'a ce wanda muke ma mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ta kama minista, domin ya duba, ya leƙa, ya hango, ya ga cewa ba zai samu jam'iyyar APC ta tsaye da shi takara a jihar Kebbi ba. To abin da ya yi shine nemo ya shiga wata jam'iyya, saboda ya haƙiƙance ya ƙuƙe sai ya yi takarar gwamna a jihar Kebbi ko ta halin ƙaƙa. To mai girma gwamna, kullum ina hitowa ina gaya maka, yanzu ka ga cikin abubuwan da nake gaya maka, ba a daɗe da na yi magana tsokaci a kan shi ba, shi tsohon minista. To yau gashi ya nuna maka zahiri. Saura agent ɗin shi da ke nan attach zuwa gare ka, suna nan a jikinka ɗaya bayan ɗaya, waɗanda za su yi ma illa. Tunda ya koma, to still zai kuma yi unhwani da su, suna cin diddigen ka kana tare da su. Bari ina gaya maka, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Ƙauren Gwandu, halin da rayuwa take ciki yanzu, naka sai naka, waɗanda an naka ka sani, ba sai na gaya maka ba. Ka riƙo naka, ka ba su amana, su tsaya su yi maka aiki tsakanin da Allah. Waɗannan mutanen sun riga sun bi hanyoyi da dama waɗanda suke so su ci diddigen ka. Kamar yadda na gaya maka, bai samu takara, yana ganin baya da za a yi, gwamna ya riga alƙawalan da ya ɗauka yana cikawa a jihar Kebbi, sai ga idan ya tsallake to shine zai samu dama a bashi tikiti. Kuma tikitin da za a bashi, mu ba abin da zai ya shaye mu, jam'iyyar APC za ta kawo gwamnati a jihar Kebbi. Amma kuma duk yadda maƙiyinka yake, komi ƙanƙantanci, ba za ka yi wasa da shi ba. Mai girma gwamna, abubuwan da nake gaya maka, kaga ɗaya, biyu na nan zuwa, uku na nan zuwa, huɗu na nan zuwa.
Ka yi ambaci cewa maƙiyinka, ban sani ba ko kana kai tsaye kana tunanin cewa yanzu daga soyayyen da shi tsohon minista, tunda a wancan shiri ka nuna cewa ya faɗa fa da bakinsa cewa shi yana goyon bayan mai girma gwamna Gwandu, amma kuma gashi yanzu kuma ya fito kuma yana neman abin nan, kana nufin ciki kenan kuma yanzu kila kuma soyayyen ta kau kenan?
Ai shi yasa nake son ƙara nanata ma gwamna, shi ya zo da bai tsaya takara ba a 2023, ya ce duk wani wanda ke son shi, ga Ƙauren Gwandu nan. To Ƙauren Gwandu ne ya gama ne ya sa kake so ka dawo tsohon minista, ko a'a, Abinda ni Ɗantani Dio ke haɗi ya zama gaskiya. Saboda haka gaskiya ne, mu muna bayan fage, muna ganin ma abubuwan da ke faruwa. Gwamna, idan za ka riƙe naka, ban dai barin haɗi, ka riƙe naka, ka ba su amana, suna nan tare da kai. Waɗanda ke zagaye da kai, na haɗe su a baya, ko ban haɗi sunayensu ba, kai ka ni sani. In ka bar su, ruwanka; in ka kawo naka, ruwanka. Mu dai za mu gaya maka gaskiya a saboda muna son ka kuma muna ƙaunar ka, saboda alƙawalan da ka ɗauka lokacin da kake yaƙin neman zaɓe ka cika. Saboda haka ta rage gare ka, gwamna. Ina dai gaya maka kullum, ka riƙe naka. Waɗannan duk kara da kiyashi da ke zagaye da kai, wallahi ba sa son ka, kuma agent ɗin su Malami ne.
Ɗantani Dio, me ra'ayinka dangane da taron da su wannan, za mu iya cewa jam'iyyar da Malami ya koma, aka samu akasi gurin ainihin gudanar da taro, musamman lokacin da aka ce sun je ɗakin wannan taro, aka ce me wanda zai ba su wannan ɗaki na taro ɗin kuma ya fasa? Me ra'ayinka dangane da wannan?
Ra'ayina shine, wallahi duk waɗanda kaga sun je wurin nan na dun Tinubu bai yi da su ba ne. El Rufa'i yana ganin har an kwaɗaita mai, ya je ya yi screening wurin jami'an tsaro, yana ganin za a wayi gari a haɗe shi minista, ba a haɗe shi ba. Su Rotimi Amaechi suna ganin sun haɗe, ba a yi da su ba. Duk waɗannan ƴan buƙatar mulkin kansu ne, ƴan survival of the fittest, kansu kawai suka sani, wallahi babu talaka. Domin ni kan ma yayi dariya mutum ya hito ya ce sai El Rufa'i. Mu wanda ke zaune Kaduna muke, mun san duk ire-iren su, ba talaka ke su, ƴan jari hujja ne. Na rantsi da Allah, da duk waɗannan da suka taru, da Tinubu ya yi musu tayi, wallahi da babu wannan jam'iyya. So saboda haka dole ne irin su David Mark, wanda ko garin su ba a cin more shi. So saboda haka dukkan su ƴan neman mukamai ne, ba wai duk mu talakawa suke ba. Mukamai duk ba a yi da su wane suka zo ma ƴan adawa. So saboda haka ni wallahi na san da cewa in Allah da ba su ma yi jam'iyyar da za ta kada APC ba tukuna, suna da saura. Amma dai ina gaya ma mutane, ni inda na hito ta jihar Kebbi, wata yaudara ce kawai aka ɗauko. Don me za ka zo ka ce wane, duk wanda ke son wane ya so wane, yau kuma ka dawo ka ce kai za ka ɗauni adawa da shi? To a madadin mu yi adawa da gwamna, da kai ne tsohon minista Malami, da kai za mu yi adawa. Kuma gwamna, ta rage gare ka, mu za mu yi shi a matsayin do or die affairs. In ka ba mu goyon baya, za mu ci gaba da yaɗaɗawa. Idan kuma baka ba mu goyon baya, ni dai na san ka ni sanin daɗin wannan mulkin da kake ciki, amma ba zan fasa gaya ma gaskiya.
Amma me ra'ayinka dangane da abubuwa ne wanda ke an riga an saba gani a gurin 'yan siyasa, cewa yau mutum ya yi amai ya lashe, ma'ana shine ya faɗi magana kuma ya canza su? Don Malami ya faɗa, ina ganin kamar wani za su ce dama 'yan siyasa sun saba haka.
Abin da nake so in gaya maka, na gama magana, Alhaji Salisu, na ce maka wa'annan ba talakawa ke ransu ba, su abin da za su samu. Yau ko shedan ya hito ya kaɓa jam'iyya, in dai an masu alƙawalin mukami ko an ba su wani abu, tabbas ina mai tabbata maka cewa za su bi ƙungiyar, za su bi jam'iyyar nan na shedan. So haka ba Najeriya ne gaban su ba, ba talakawa ba ne. Ina mamaki ma malami na cewa talakawa na yunwa da sauransu. A gwamnatin su abubuwan da suka tattara suka raya kansu, suka gina kansu, ba su sani ba, sai yanzu ne suka san talakawa. Lokacin da suke magana kidnapping, ba a kidnapping ne a gwamnatin da ya gabata na Buhari? Ko ba a yunwa, ko ba a fashi da makami? Lokacin gwamnatin su ne aka yi yarjejeniya, aka kama mutane cikin jirgin ƙasa, kuma sai da aka biya kuɗin fansa aka sako su. Me ba a yi ba? Me ya canza? Me ya fara? Wani talaka aka raya? Suka raya kansu, abubuwan da suke so su yi, sun zama sun sa sun mai da kansu masu kuɗaɗe. So haka ina gaya maka, Salisu, dukkan su da kaga taron su, wallahi taron kawai ba a yi da mu ba ne, bari mu hito mu yi adawa da gwamnati.
Kana ganin cewa yanzu gwamnatin Ƙauran Gwandu talaka ne a gaban shi?
Wallahi Ƙauran Gwandu talaka ne a gaban shi. Salisu, sai da Allah zai kaddara ku yi ido biyu da Ƙauran Gwandu, zaka shaida min cewa lallai talaka ke gaban shi, saboda ya ɗauki alƙawla. Salisu, na fito daga yankin Zuru, ka dubi hanyar Koko da ta taso daga Koko zuwa Zuru, da kara da kiyashi, ba wanda ya zama gwamna ba mu nemi hanyar nan ba, amma ya zo ya cika mana wannan alƙawarin, don ya ɗauka cewa da zaran ya zama wannan hanya za ta zama kun fa kun, to kuma ta zama ɗin. Saboda ka dubi cikin garin Birnin Kebbi, akwai secretariat ta secretariat wanda tun ɗakin gari aka fara gina shi. Wannan mara kishi minister of budget and planning, tsohon gwamna, ya zo haka ko kallon wurin bai ba, amma an gama, ya gyara, ka shiga, ya transforming ɗin Birnin Kebbi, ya yi komi, abubuwa da dama. Saboda tun da yana yi kuma ya cika mana alƙawarin mu, don me ba za mu bar shi karkare alƙawarin shi ba? Shekara 8 ne, in ya wuce Malami ba shi gona ba, ko shugaban ƙasa kake so ka zo ka nema, mu ba abin da ya dame mu, amma dai jihar Kebbi gona dai. To Allah ka ƙyale mana Ƙauran Gwandu, ka rikita mana Kebbi, ka zo ka rarraba kawunan mu, wanda kuma already yana nan a ciki, a jawo wannan, a jawo wannan, duk ba za ka yi gwamna ba. In Allah ya da Ƙauran Gwandu shi zai yi two times a jihar Kebbi.
Ɗazu a cikin bayanin da kai ka ambaci su El-Rufai da makamantan, saboda ba su samu wani mukami bane a wannan, za mu iya cewa mulkin Tinubu, shi yasa suke ganin za su je su kafa ainihin nasu tawaga domin su abun nan. Amma an ka zo jihar Kaduna, za ka ga akwai ayyuka da El-Rufai babu, ba za a ce bai wani abu a jiharsa ba.
Ban ce El Rufai bai aiki a jihar Kaduna ba. Ina so in gaya maka, ko zamanin annabawa, waɗanda ake considering, waɗanda ake diba mu farko shine talakawa. Duk inda talaka ke cin abinci Kaduna, sai da Nasiru Rufai ya tabbatar ya gurgunta wurin. Kaduna ta koma sai mai hali, kuma jiha ce, ba ko babban birnin tarayya ba ce ta Najeriya. Kaduna jiha ce. Duk inda wani ke kasa tireda ko ke toya waina, sai da aka tabbata an gurguza wurin, wasu sun mutu da hawan jini, wasu dai an gurgunta su. Saboda in aka samu ci gaba, aka kashe waɗanda aka yi, aka kawo ci gaban don su, to me wani wannan ci gaban?
Wato kamar Shata ne ya ce jama'a su ne kasuwa ko?
Ƙwarai kuwa, ba
raba shi da tarin.
Kaji, saboda haka jama'a su ne, kuma talaka shine. Yanzu su wa yake kira su bashi goyon baya? Talaka. Da sai ya kira masu kuɗin da ya tituna, ya rurrusa gidajen wasu, ya kwakwace hilayen wasu talakawan, ya kira su da ire-iren su su yi jam'iyyar mu gani in za ta yi. To saboda haka abu ne na jama'a, dole inda duk talaka ni, duk wanda bai tausayin talaka, wallahi ba tare da shi.
Wannan gaskiya ne. Masu kallon mu, kun ji da muka zanta da Ɗantani Diyo dangane da ra'ayinsa akan batun ainihin Malami wanda yake sunsunan kujeran ainihin gwamnatin jihar Kebbi, ma'ana shi ma yana so ya zama ainihin gwamnan Kebbi. Bayan wancan magana da ya ce yana tare da Ƙauran Gwandu, amma kuma yau ya fito ya ce shi ma yana neman wancan kujera, kamar yadda Ɗantani Diyo ya habarta mana a cikin batun da ainihin muka yi da shi. To kuma dai menene, ƙofa buɗe yake duk wani ɗan siyasa ko kuma mai sha'awar siyasa ya zo ya faɗi ra'ayinsa a cikin wannan shiri na Ra'ayi Riga. Salisu Umar nake cewa a kasance tare da mu a cikin wani shiri. Assalamu alaikum.